Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, fadar gwamnati ta ce katafaren kamfanin mai na ƙasa da ƙasa Exxon Mobil ya ce zai zuba jari na dala kusan biliyan 10. A dai gefen kuma, a Najeriya, jiya Alhamis ne wata babbar kotun jihar da ke garin Ilorin a jihar Kwara ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wasu mutane. Za ku ji cewa kuma fadar shugaban ƙasar Gini ta musanta cewa an je harbe-harbe a harabar fadar shugaban ƙasar. Akwai ɗauke labaran wasanni da wasu labaran daban. To sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da labaran Najeriya, inda fadar gwamnatin ƙasar ta ce katafaren kamfanin mai na ƙasa da ƙasa Exxon Mobil ya ce zai zuba jari na dala biliyan 10 cikin harkokin man fetur ɗin ƙasar, kamar yadda ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya ya bayyana a jiya Alhamis. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wakilan kamfanin na Exxon Mobil sun bayyana matsayar da suka cimma ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima da kuma shugaban reshen katafaren kamfanin da ke ƙasar Shane Harris a yayin gudanar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ake yi a birnin New York. Bayanai sun ce bai ga dalar biliyan 10, kamfanin man na Exxon zai riƙa kashe dala biliyan 2.5 duk shekara a Najeriya domin taimakawa ƙasar wajen ƙara yawan gangunan ɗanyen man da take haƙowa da ƙarin ganga 50,000 a kowace rana. Wata sabuwar ƙididdiga da aka fitar a baya-bayan nan dai na nuni da cewar yawan gangunan ɗanyen man da Najeriya ke fitarwa sun ƙaru da kashi 10% a watanni shidan farko na wannan shekara, inda daga ganga miliyan 1.200 a shekarar bara aka samu ci gaba zuwa ganga miliyan 1.400 a bana.
A gaida Nura Ado Suleiman. A Najeriya dai, a jihar Alhamis ne wata babbar kotun jihar da ke garin Ilorin a jihar Kwara ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya ga wasu mutane biyar da ake tuhuma da laifin fashin banki a yankin Ofa. Kotun ta samu Ayode Akinibosu da Aziza Salawudin Niyi Ogudiran da Ibikule Oguleye kenan da Adeola Abraham da wannan laifi, ta kuma yanke musu hukunci, kamar yadda mai shari'a Halima Saliman ta ce an samu mutanen biyar da laifin haɗa baki, fashi da makami, kisan kai da kuma mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS za ta zuba wasu makudan kuɗaɗe domin tallafawa a fannin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki a makarantu da ɓangaren kiwon lafiya a wasu ƙasashe da suka hada da Najeriya, Chadi da kuma Niger. Abdurrahman Ahmad Gambo ya haɗa mana rahoto a kai.
Hukumar ta ECOWAS ta lura cewa daga cikin mutane miliyan 406 da ke rayuwa a yankin Afirka ta Yamma, miliyan 200 ba sa samun wutar lantarki, sannan kusan kashi 70 na waɗanda ba su da lantarkin mazauna karkara ne. Yanzu haka hukumar ta ce za ta magance wannan matsala ta rashin lantarkin a ƙarƙashin wani shirin ta na RUGIAP, wanda aka ƙirƙire shi musamman don wadatar da ƙasashen yammacin Afirka 15 da wutar lantarki. Bankin Duniya da asusun bunƙasa tsabtatacciyar fasaha na CTF da ofishin hulɗa da ƙasa da ƙasa na gwamnatin Netherlands ke ɗaukar nauyin wannan shiri na samar da lantarki a yammacin Afirka. A yayin da yake magana a taron masu ruwa da tsaki a birnin Abuja na Najeriya, babban mashawarci a hukumar ECOWAS kan shirin na RUGIAP, Alhaji Sila, ya bayyana cewa shirin na samar da lantarkin zai laƙume dala miliyan 380, yana mai cewa manufarsu ita ce samar da lantarkin ga makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya da zumar inganta gudanar da ayyuka. Hukumar ta ECOWAS ta ce za ta kammala aikin wadata waɗannan wurare da wutar lantarki cikin watanni 18 kacal.
A gaida Abdurrahman Gambo da wannan rahoto na tallafi daga hukumar ƙungiyar ƙasashen bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka da ta sanar da samar da wutar lantarki a makarantun gwamnati da cibiyoyin kiwon lafiya a Najeriya da Benin da kuma Chadi. A jamhuriyar Nijar, wasu daga cikin ƙungiyoyin 'yan tawaye da suka sanar da samun kafuwa tun bayan juyin mulki an soma samun rarrabuwar kawuna a tsakaninsu. Yanzu haka dai wasu daga cikin ƙungiyoyin ƙarƙashin tsohon shugabancin tsohon minista Rhissa Boula kenan, ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, sun sanar da raba gari da wannan ƙungiya tasa. Ga wani ƙarin haske a rahoton da Umar Sani ya haɗa mana.
'Yan Nijar da dama sun ce wannan halin na Rhissa Ag Boula bai ba su mamaki ba, gani yadda yake da kusanci ga tsohon shugaban da aka hamɓarar, Bazoum Muhammad.
Suka bar tawayen suka dawo cikin gwamnatin don ana musu abin da suke so ne. Shine yanzu suke ganin cewa tun da wannan ba dama babu ta, ba za a dama da su ba, kawai su koma tawayen.
Ba ca za mu yi ba ko sako-sako ko kuma mun nuna bai isa ba. A matakan da ya kamata mu ɗauka don mu ƙara ƙasar mu kamar yadda muka saba irin wa'ancan na da, shine za mu yi.
Tun daga shekara ta 1990 Rhissa Boula ke da hannu wajen Jagorantar ƙungiyoyin tawaye daban-daban a Nijar. Manazarta irin su Abdurrahman Alkasum, mai sharhi kan al'amuran tsaro, ya ce da wuya tawayen Rhissa Ag Boula a wannan karon ta yi tasiri.
Gaskiya fi sabilillahi baya da wata cikakkiyar fawa ko dama ko yarda daga cikin ko tsohon 'yan tawaye na 1999 ko kuma 'yan tawaye na daga baya-bayan nan na MNJ na lokacin da aka yi na 2007. A bani tsammanin yana iya kasancewa wata barazana.
Sai dai wasu 'yan farar hula irin su Lawal Bube na cewa dole gwamnati ta kula da matasa don kada a ja hankulansu cikin wannan tafiyar ta ɗaukar makami.
Ka a bar matasa kara zube, saboda wannan shi yake kawo su shiga cikin duk wata fitina wadda tattaro kai.
Rahotanni da ba a tabbatar da ingancinsu ba na cewa an ga wulgin Rhissa Ag Boula cikin 'yan kwanakin na a yankin tafkin Chadi bayan rangadin da ya kai a ƙasashen Mali da Libya, duk da cewa a yanzu mai taimaka masa a baya, Kanal Kaddafi, baya a raye. Umar Sani, RFI.
Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce ƙasarsa za ta tura ƙarin tawagar 'yan sanda zuwa ƙasar Haiti don cimma burinta na aikewa da jami'an tsaro 2,500 zuwa watan Janairun shekara mai zuwa. Ruto, wanda ya bayyana haka a jawabin da ya gabatar a zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79, ya jaddada ci gaba da bayar da gudunmuwa a Somalia da ayyukan samar da kiyaye zaman lafiya na Tarayyar Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Mun ƙudiri aniyar ci gaba da shiga tsakani tare da taimakawa wajen ba da goyon baya ga shirin zaman lafiya a yankinmu, bayar da gudunmawa wajen ayyukan samar da zaman lafiya a yankinmu da kuma ayyukan kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta wajen kamawa da muka yi a aikin Ƙungiyar Tarayyar Afirka na samar da gwamnati a Somalia, mun mara wa 'yar uwanmu kuma makwabciyarmu, wato Somalia, baya a faɗa da take da ƙungiyar Al-Shabaab. Muna alfahari cewa nan ba da jimawa ba, Somalia za ta samu kujera wanda ba na dindindin ba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ke nuni da gagarumar nasara da aka samu wajen jaddada zaman lafiya a wannan ƙasa. Duk da haka, dole Majalisar Ɗinkin Duniya ta ci gaba da baiwa Somalia gudunmuwa wajen bijiro da yarjejeniya akan irin gudunmuwar da za ta samu ta fannin tsaro bayan shekarar 2024.
Fasarar kalaman shugaban ƙasar Kenya kenan, William Ruto. Shugaban Falasina Mahmud Abbas ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta kawo ƙarshen yaƙin da Isra'ila ta ƙaddamar a yankin Gaza, inda ya bayyana wannan rikici a matsayin babban abin tashin hankali ga al'ummar Falastinu baki ɗaya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Mahmud Abbas, wanda ke gabatar da jawabi a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana hare-haren Isra'ila akan al'ummar Gaza a matsayin abin da ya hannun riga da ɗan adantaka. Abbas ya yi zargin cewa manufar Isra'ila a wannan yaƙi ita ce faɗaɗawa mamaya a yankunan Falastinawa, abin da ya ce sam ba za su taɓa amincewa da shi ba. Jawabin na shugaban Falastinawa ya zo sa'o'i kaɗan bayan da Isra'ila ta sanya ƙafa ta yi fatali da kiran Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashe suka yi mata na ganin cewa ta tsagaita wuta a hare-haren da take kaiwa a Gaza da kuma Lebanon. A jawabin da suka gabatar daga Litinin zuwa yau a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan dukkanin shugabannin ƙasashe sun yi kira a tsagaita wuta. To sai dai Isra'ila ta ce ba za ta daina kai waɗannan hare-hare ba sai ta tabbatar da cewa ba wata barazana da take fuskanta.
A gaida Aisha. Kimanin ƙasashe 30 haɗu da Amurka ne suka yi kira a jiya Alhamis a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya da su ci gaba da matsin lamba kan shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro domin tilasta masa shiga tattaunawa da 'yan adawar ƙasar bayan zaɓen shugaban ƙasar da ake takaddama a kai. Yanzu lokaci yayi da shugabannin siyasar Venezuela za su fara tattaunawa mai ma'ana domin warware rikicin siyasar ƙasar su, in ji wata sanarwar haɗin gwiwa da aka buga a sakamakon taron ministoci a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. Baya ga Amurka, Faransa, Canada, Birtaniya, Argentina da Spain, waɗannan ƙasashe na daga cikin jerin ƙasashe 31 suka rattaba hannu kan wannan yarjejeniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ya jagoranci taron tare da Argentina, ya ce mai yiwuwa gwamnatin ƙasar ta yi ƙoƙari ta sake ɓoye sakamako kamar yadda al'ummar Venezuela suka yi adawa a kai. To da kamar yadda dai muka saba ma wannan Juma'a ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun kawo muku labarin kamar yadda muka saba na Aminiya.
To Malam Muhammad Aminu Ahmad, babban editan jarida Aminiya, za mu so kai mana ƙarin haske game da manyan labaran da jarida ke ɗauke da su a wannan makon.
To, a wannan makon jaridar tamu ta Aminiya ta duba yawaitar fyaɗe ga ƙananan yara a Arewa, inda muka bi diddigi muka gano me yake kawo wannan matsala. Sannan kuma mun tattauna da masana harkar shari'a, wannan shine babban labari namu insha Allahu. A ɗaya labarin namu shi ma, wanda shi ma babban labari ne, mun duba matsalar tsaro a manyan makarantunmu, inda bincike ne na musamman muka gudanar wanda ya nuna cewa akalla an kashe ɗalibai guda 28, 78 kuma aka sace su a cikin wata 20 kacal. Mun duba abun shiya-shiya, akwai sauran manyan labarai.
Yanzu za mu so mu je labaran da jarida Aminiya ke ɗauke da su a wannan makon a ɓangaren ƙasashen waje.
To, a ɓangaren ƙasashen waje mun duba yadda na'urorin 'yan Hezbollah suka rinka fashewa kuma suna karkashe bayan Allah, inda muka ba labarin taken Mossad, wanda ita ce sunan ita wannan ƙungiya ta abin nan, ko hukumar leƙen asirin Isra'ila na neman zama gagarbadau. Sannan kuma mun duba irin matakai ko kuma martanin da ita ƙungiyar Hezbollah da shugabanninta suka sha alwashin ɗauka akan wannan rikici tsakaninsu da ƙasar Isra'ila.
To, da yake an ce rai dangin goro sai ana bashi ruwa, ɓangaren nishaɗi fa waɗanne labarai jarida Aminiya ke ɗauke da su?
To, a ɓangaren nishaɗi abinda muka tattaro, kasan wannan al'ada ta abubuwan TikTok ɗin nan. Mun ba labarin taken bidiyon tsaraici a TikTok me ke damun 'yan arewa. Shine abin da dandalin nishaɗi gaskiya a wannan makon ya duba.
To, a ɓangaren al'ajabi fa?
Ɓangaren al'ajabi akwai labarin da muka yi na wani likitan bogi da ya yi tiyata yana koyan aikin tiyata ta kafar YouTube. Ta dai shi wanda aka yi wa wannan tiyata dai rai ya yi halinsa. Sannan kuma a ƙasar Japan ne suna a wani ƙauye wanda su suke da wani doka, duk wanda ya ɓoye lambar waya ya kira wani to laifi ne. To sai aka samu wani mutum shi kullum sai ya ɓoye lambar wayarsa yana kiran matansa sau 100 a rana.
To, mu karkare da ɓangaren wasanni.
A ɓangaren wasanni mun duba yadda kasan shi damben gargajiya. Mu Hausawa mu muka fi damuwa da yinsa ko kuma zuba jari a yi shi. To sai kasance ga wani ɗan kudu ya haɗa kai da shi da wani ɗan uwansa shi ma ɗan kudu sun sa jarin kusan fiye da dala miliyan 1.5 a kan harkar dambe. Wanda kaga in mun juya shi zuwa naira kusan ya kai naira biliyan 2 da kusan miliyan 400 akan harkar dambe. Kuma ana ci gaba, sun ce hakika ana samun karbuwa, ana samun nishaɗantarwa, kuma suna samun gagarumin nasara da kuma riba a wannan abu da suka wannan makudan kuɗi da suka zuba a cikin harkar dambe.
To, Malam Muhammad Aminu Ahmad, muna godiya.
To, na gode Malam Kamis.
Tattauna kenan da Kamis Sale da mukaddashi.